Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta, masu kallo da sauraro, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikakkun labaran dare. Farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya magantu dangane da ƙarin farashin man fetur da aka samu a Najeriya. Mutane 20 ake fargabar sun mutu yayin da mutane sama da 3,000 suka rasa matsugunansu a jihar Yobe. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce bata hana ɗalibai 'yan ƙasa da shekara 18 rubuta jarrabawar WAEC da NECO ba. Gwamnatin tarayya ta ce mutanen da suke da lambar zama ɗan ƙasa ta NIN ne kaɗai za su amfana da shinkafar da za ta siyar naira 40,000 kowane buhu. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikakkun labaran dare. A yau dai muna Juma'a 3 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 6 ga watan Satumba shekarar 2024 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafi tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce tsauraran matakan masu wahala da ake ɗauka a ƙasar zai taimaka wajen ci gaban ƙasar ne. Tinubu na wannan jawabi ne a ƙasar China, wanda ya ce ƙarin farashin mai na fetur da aka samu a kwanan nan zai taimaka wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar. Tinubu ya ce matakan da aka ɗauka na farfaɗo da ƙasar ne. Tinubu na wannan jawabi ne sakamakon ƙarin farashin man fetur da aka samu a ƙasar wanda al'umma ke kokawa a kai. A jihar Kwara masu ababen hawa ma sun yi zanga-zanga, wato sun yi yajin aiki, wanda hakan ya sanya matafiya yin cirko-cirko. Sai dai gwamnatin ƙasar na cewar za a kawo ƙarshen wahalarsa cikin ƙarshen makon da za mu shiga. Ƙaramin ministan ilimi a Najeriya Dr. Yusuf Sununu ya ce gwamnatin tarayya ba ta hana ɗalibai 'yan ƙasa da shekara 18 rubuta jarrabawar WAEC da NECO ba. Ministan ya ce gwamnatin ba ta hana ɗalibai rubuta jarrabawar kammala sakandaren ba. Dr. Sununu ya bayyana haka ne yayin wani taro a Abuja. A cewarsa mutane ba su fahimci ministan ilimi Farfesa Tahir Mamman a jawabinsa ba. Ya ce sun kaɗu matuƙa da suka samu labarin cewar ana baiwa ɗalibai 'yan shekara 10 da 12 zuwa 12, wato da 11 zuwa 12 gurbin karatu a manyan makarantu har ma da jami'a. Duk da cewar akwai 'yan baiwa da za su iya karatu a manyan makarantun, sai dai ba su da yawa a cewarsa. Dr. Sununu ya ce gwamnatin ba ta hana ɗalibai 'yan ƙasa da shekara 18 rubuta jarrabawar WAEC da NECO a ƙasar ba. Idan za a iya tunawa, a kwanakin baya an kai ruwa rana kan baiwa ɗalibai 'yan ƙasa da shekara 18 gurbin karatu a jami'a da sauran manyan makarantu. Rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna ta samu nasarar kama wasu mutane 11 da ake zargi da garkuwa da mutane. Sannan rundunar ta kwato makamai da kuɗaɗe daga hannunsu. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sandan jihar Mansur Hassan ya fitar jiya Alhamis. Ya ce daga cikin waɗanda aka kama akwai wasu da ake zargi da yin garkuwa da wani dagaci a ranar 14 ga watan Agusta kuma suka sake shi bayan kwanaki 2. Sannan jami'an su haɗin gwiwa da mafarauta sun kama mutane biyar a ƙauyuka uku da ke ƙaramar hukumar Lere ta jihar Kaduna, wanda wato ta jihar Kaduna, wanda suka kwato bindiga da babur da mota da wayoyin hannu. Sauran makaman da aka samu daga hannun sauran masu garkuwa da mutanen akwai bindigu kirar AK-47 guda huɗu da wasu ƙananan bindigu da wasu makamai. Kwamishinan 'yan sanda a jihar ya yaba wa jami'ansa tare da ƙarfafa su domin ci gaba da tabbatar da aikin tsaro a jihar. Masu kallo da sauraro, kai tsaye labaran dare kuke kallo da sauraro daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, X, duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Labaran zai dora bayan mun karɓi saƙon tallaku da mu.
Malam, bani furan nan, to gata, bani wancan yogurt ɗin shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate, dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta, ga daɗi, ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream, har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransa da ƙurin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantunan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks, farin cikin iyali. Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai da muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse, Hadeja, Mai Gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria, a Katsina ma za ku same shi a Dabai, a Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil, mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku, babu kamar amfani da man girki ne Yarima Vegetable Oil. To madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce mutanen da suke da lambar zama ɗan ƙasa ta NIN ne kaɗai za su amfana da shinkafar da za ta siyar ₦40,000 kowane buhu. Ministan harkokin noma Abubakar Kyari ne bayyana haka yayin da yake ƙaddamar da tsarin wanda aka karyar da farashin shinkafar domin sauƙaƙawa 'yan ƙasar. Kyari, wanda ya wakilci shugaba Bola Ahmed Tinubu, ya ce za a siyarwa da duk magidanci guda buhun shinkafa guda, sannan buhu guda mai nauyin kilo 50 za a siyar da shi akan ₦40,000. Ministan ya ce an fara siyar da shinkafar daga jiya Alhamis, kuma waɗanda ke da lambar zama ɗan ƙasa ne kaɗai za su ci gajiyar tsarin. Ministan ya alakanta tsadar kayan abinci da yunwa da ake ciki da annobar corona da kuma yaƙi da ake yi tsakanin ƙasashen Rasha da Ukraine. Sai dai waɗanda ke aikin gwamnati ne kaɗai, wato waɗanda suke kan tsarin biyan albashi, su kaɗai za a siyarwa da shinkafar. Ƙaramin ministan mai a Najeriya Heineken Lokpobiri ya ce man fetur zai wadata a ƙasar cikin ƙarshen makon da za mu shiga. Ministan ya bayar da tabbacin ne a jiya yayin da yake yi wa manema labarai ƙarin bayani bayan zaman ganawa da suka yi da mataimakin shugaban ƙasa. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ne ya yi sammacin ministan da shugaban kamfanin mai na NNPC kan tsadar da wahalar mai da ake fama a ƙasar. Ranar Talata ne dai gidajen mai na NNPC suka ƙara farashin litar mai daga ₦617 zuwa ₦889, yayin da sauran gidajen mai ke siyarwa ₦1,000 zuwa 1,300 kan kowace lita. A sakamakon haka ne ma da yawan 'yan ƙasar ke kokawa a kai. Duk da ƙarin kuɗin da aka yi, ana ci gaba da fuskantar ƙarancin man a wasu gidajen mai. Sai dai ministan ya bayar da tabbacin cewar zai wadata a ƙarshen makon nan da za mu shiga. Mutane 20 ake fargabar sun mutu yayin da mutane 3,000 suka rasa muhallansu a jihar Yobe.
Shugaban ƙaramar hukumar Baɗe, Babagana Ibrahim ne ya bayyana haka, ya ce lamarin ya faru sakamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Ya ce gwamnati na ƙoƙarin ganin ta samar da kayayyakin agaji kamar abinci, magunguna da tsaftataccen ruwan sha domin kare mutanen daga kamuwa da cutuka. Sai dai ya ce akwai buƙatar agajin gwamnatin tarayya duba ga yawan masu gudun hijirar. Shugaban ya ce makonni 2 kenan aka shafe ana samun ruwan sama wanda ya yi sanadiyar ambaliya. Lamarin ya shafi Gashuwa tare da umartar mutanen da ke rayuwa a wuraren da ambaliyar na iya shafa da su kaucewa tare da barin gidajensu kafin wato domin gujewa asarar rayuka. To da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran na dare daidai wannan lokaci a madadin sashen labarai da al'amarin yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya, mu kwana lafiya, mu kwana lafiya.